Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta mana, shine Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku yi mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 39. Ko da suka baro gidan Hajiya Falmata, gidan Maman Sadiq suka nufa domin ɗaukar Gwaggo Maryama. Aka Zinira na yin arba da ita ta faɗa jikinta tana kuka ma, ta ba su tausayi daga ita har Maman Sadiq ɗin. To amma wannan shine kawai gatan da za su yi wa rayuwarta, ko da a ce babu ransu ta dinga tunawa sun mata gata. Don little ga mahaifinsa kawai zai kasance ita ma ta samu kwanciyar hankali da natsuwar zuciya. Lallashinta suka sake zaman yi da mata nasiha kafin Gwaggo Maryama ta shirya su fito, don da ita za su wuce danya kafin su Maman Sadiq su biyo su suma daga baya. Tunda suka ɗauki hanya, Saifuddini ne kawai ke hira da Hajiya Falmata da Gwaggo Maryama. Ita ko ta yi shiru lafe cikin kujera, idanunta a limshe. Kasancewar tafiyar ba ita kaɗai ba ce, sai ta ji fargabar tunkarar danyen ta ragu mata a zuciya. Har suka iso gidan mutum ɗaya suka ɗauka hanyar kusa da bata buɗe ido ba. Sai da ta ji sun hau hanyar danya ta buɗe idanu da kallon hanya cike da kewar garin da tunano abubuwa masu yawan gaske da suka gudana. Isowarsu cikin garin ya sa zuciyarta karyewa, sai ga ta tana hawaye shaɓe-shaɓe. Zuwa yanzu kam 'yan danya sun saba ganin yawan shigowar waɗannan manyan motoci, don haka kai tsaye aka fara 'yan ƙananun maganganun cewar angon Zinira ne ya zo. Su Zinira dai ba su san ana yi ba, don motar na tsayawa a ƙofar gidansu da ya sha gyaran biki da ake ta shirye-shirye. Sai zuciyarta ta ƙara karyewa, ita ce ƙarshen fitowa jiki a sanyaye. A sai da ta ƙare ma anguwar ta kallo da yara da suka baibaye motar, waɗanda take da tabbacin babu wanda ya shaida ta. Wasu ma ba su santa ba. Murmushi ta a karo na farko da ambatan alhamdulillah cikin matuƙar rauni. Da sauri ta buɗe idanun nata saboda jin maganar baba da ke fitowa yana ma Saifuddin sannu da zuwa. Juyawa ta a hankali, ƙirjinta na harba da sauri-sauri. Shi ma baban tunda idanunsa suka sauka akan dukkan maganar bakinsa ta gagara fita. Ya yi tsaye yana kallon ta, zuciyarsa fal wasi. Tabbas fuskar nan dai ta ɗiyarsa ce, kuma irin ta tsohuwar matarsa mafi soyuwa a gare sa. Sai dai kuma yana tantama a ce Zinira ɗinsa ce ta zama budurwa haka tamkar wata jinin Larabawa. Don gyaran da ta sha ya sake ƙawata ta da kyawu mai ɗaukar hankali. A wani irin slowly Zinira ta nufi baba, bata ma san ta faɗa masa a jiki ba ta fashe da kuka ba. Hakan yayi daidai da isowar Tinene ƙofar gidan, wai wadda tun ɗazun aka aike ta har amma sai yanzu take dawowa gidan, dan yanzu ba ta samun fita yawonta sai ta hanyar aiken. Da mamaki take kallon wanda ke rungume masu da baba, don haka cikin sassarfa ta nufi cikin gidan kai rahoto. A zabure Inna da ta gama yi ma yarinyar Karima wanka ta miƙe, haka ma Sa'ada ke wanke-wanke, Karima ma mai da ɗa yayi mai dai haka Karima ma dai da yayan Atinene da ke a cikin ɗaki. Sai ga su waje wuf babu shiri. Yaya Gajeje da ke can gaban murhu ita da diyar Baba Sabi'u suna suyar naman ragon sunan Karima, suna dai duk duban Tinene suka yi. Amaryar baba dai da ta san ina zancen ya dosa tana ƙofar ɗaki zaune tana gyaran ƙumba da tsohon cikinta. Murmushi kawai ta yi hankali kwance kafin bakin wani ya samu damar fuzza kanzil. Sai ga baba ya shigo baki washe yana sharar ƙwalla, hannunsa riƙe da Zinire da ke kuka da rus. Hajiya Falmata da Gwaggo Maryama biye da su suna faman murmushin jin daɗi. Yayin Ajeje ce Allah ya ba ma ikon gane Zinira. A take ta saki ludayen hannunta tana kwalalo idanu waje da faɗin "Zinira". Da gudu Zinira ta saki hannun baba ta kan ga yaya Gaje, bata damu da a yanda yaya Gajejen take ba, ta faɗa jikinta suka saki kuka tare. Tuni Sa'a ta saki sosan wanke-wanken ita ma ta yo kansu. Su kansu su yaya Atine da ba ƙaunar Zinira ɗin suke ba, kuma tun da aka Aka kawo kayan lefen nan nata ƙiri-ƙiri suka nuna hasada su da Inna ba su san sadda suka nufo 'yar uwar tasu ba, suka haɗu wajen rungume ta. Hakan da suka yi matuƙar saka Baba jin daɗi, yayin da Inna da ta daka musu wata irin gigitacciyar tsawa, sai dai ina su ba ma su san tana yi ba. Amaryar Baba kuwa tashi ta da ƙyar tana masu Gwaggo Maryama barka da zuwa, waɗanda sai yanzu Inna ta magansu. Gabanta ne matuƙar faɗuwa da ta yi tozali da fuskar Gwaggo Maryama, don sarai ta gane ta. A kiɗime ta ce, "Dangin Hauwa a gidana?" Karab kuwa sai a kunnen Baba, kansa tsaye ya ce, "Hauwar ma tana nan tafe a gidan naki." Ya raba ta ya wuce abinsa, don tabarma zai amsa ya kai wa Saifuddini. Ba ƙaramin dukan ƙirjinta furcinsa ya ba, ta baya tana neman faɗuwa, Allah ya taimake ta ta dafe bango. Babu wanda ya lura da halin da take ciki, don su ta murnar ganin 'yar uwarsu take yi. "Zinira, ke ce kika koma haka kamar wata 'yar ƙasar waje?" Yaya Gajeje ta faɗa tana share ma Zinira hawayenta. Ita ko murmushi kawai take, ga hawaye shaɓe-shaɓe. Sa'ada ke riƙe da hannunta ta ce, "Allah na gode maka da ka nuna mini wannan rana da nake ta mama nake ta maholki da fatan gani. Na gode ma Ubangiji da ya maido 'yar uwata gida cikin kamala da mutunci har da igiyar aure a kanta." Yadda take maganar da kuka ya sake raunana zuciyar Zinira da su Gwaggo Maryama da amaryar Baba ta sama tabarma a ɗakinta don suna jiyo su. Sake faɗa jikinsa a Ziniran tai tana sakin wani sabon kukan. Sai a lokacin Baba da ya dawo ɗaukan ma Saifuddin buta zai yi alwala ya yi sallar la'asar, ya ɗauka hanyar komawa lura da halin suma da Inna ke ciki. Sallallami ya fara da nufarta, a take su ma hankalinsu ya dawo kanta. Duk suka juya, ita Zinira ma sai yanzu idanunta suka ga Innar. Ruwa aka yayyafa mata ta farfaɗo, tana buɗe idanu sai akan Zinira. Ai sai kawai ta fashe da kukan da ya ba ma kowa mamaki da tsoro a wajen. Tashi Baba ya abinsa ya ɗauka butar da ta kawo sa ya fice. Zinira ta matsa jikin Inna tana hawaye da nufin rungumarta. Hankaɗe ta Inna ta yi cikin kuka da faɗa. "Munafuka, kar ki taɓa ni. Kin je kin gama yawon ta zubar ɗinki, za ki zo ki goga mana ƙanjamau. To idan uwarki wayo tayo asirin da rufe ido da bakin kowa akan haka, ni na gagare ta. Asirinta ba zai ci ni ba, na san komai, kina ikko kina karuwanci, shi ma shegen da aka ɗaura muku auren ƙarya abokin cin mushen ki ne. Allah ya wadata ki, tambaɗaɗɗiyar yarinya gantalalliya. Ke ce gantalalliya, ni Suleiman ban haifi gantalalliya ba." Baba ya bata amsa a fusace yana nuna ta da ɗan yatsa. Ya ci gaba da faɗin, "Wallahi kika ƙara aibanta min ɗiya ko da da furcin baƙi ne sai kin bar gidan nan. Bari kuma na har abada, tun da ke baki san Annabi ya faku ba, mara mutunci kawai." Wani irin waro idanu Inna ta yi tana kallon Baba, cikin rawar baki ta ce, "Malam, ni kake cewa zan bar maka gida akan Zini? Da gudu ma kuwa har da jan kati." Da sauri Zinira ta shiga girgiza kanta tana hawaye. "Baba, dan Allah ka yi haƙuri ka daina faɗi. Inna uwa ce a gare ni, komai ta faɗa a kaina ba laifi ba ne." Baba ya buɗe baki da zai ba ma Zinira amsa, Gwaggo Laritu da Tinene ta je kai ma rahoto ta shigo gidan. Zinira na ganin ta ta miƙe da gudu te kanta, sai kuma ga su Baba Rabilu su ma har da 'ya'yansu. Cikin ƙanƙanin lokaci gida fa ya haukace da sabon murna. Maƙwabta na ta shigowa na ganin Zinni. Kafin ka ce me, zance ya fara yawo, amaryar Zini ta zo kamar an sa ta a injin gyara mutane ta koma Balarabiya. Haramin da gidan ya ɗauka ya saka kowa mantawa da wata Inna, har Saifuddin ma ya wuce su Gwaggo Maryama ba su sani ba. Aiko dai a wannan rana Zinira bata iya ta samu kanta ba har dare. Sai can kusan 10 Yaya Gajeje ta janye ta ɗaki ta bata abinci ta ɗanci. Daga haka aka zaman sake kafa sabuwar hira, don har su Baba Sabi'u suna gidan har lokacin ba su tafi ba. Zinira ba su labarin da ya kasance suka kuka.
Ya saka su kuka sosai idan dan tausayi. Suka shiga gode ma Allah da ya saka Zinira faɗawa a hannun nagari har ya sada ta da mahaifiyarta. Wannan rahamar sace da jin kansa, ba wayo ko dabarar waninsu ba. Sun kuma tabbatar a Katsina aka lalata ma Zinira rayuwa, ita ma ba da saninta ba. Saboda a yanda ta ba su labarin zuwanta, inna na ta zaginta da tsinarta akan ta mata sharri. Ita ƙarya Zinira ta mata akan cewar ita ce ta sa ta biya Hajji Lanti, babu wanda ya ce da ita uffan akan hakan kaf ɗinsu. Ita ma Zinira ta kuka jin labarin yadda baba ya kasance, amma ta yi farin cikin ƙara aurensa wanda ya sa inna ji kamar ta kashe ta, sai dai babu damar yin magana, baba ya kafa sharaɗi. Yanda kuwa yayin da ta tabbatar zai iya sakin nata akan Zinira, shi yasa ta yi gum da bakinta tana bin su da ido. Lokaci lokaci takan fakaici ido ta share hawaye don ga abin faɗa fal a bakinta, amma babu damar faɗin, sai tsinar Zinira dai take kawai a cikin zuciyarta. Murnar dawowar Zinira ya sa yaya Gaje ta kwana a gidan. A cewar ta ma sai biki ya tashi kuma kenan. Aiko kusan kwana suka yi hira da Zinira don ɗaki ɗaya suka kwana. Hajiya Falmata na son ci gaba da aikinta, dole ta haƙura, sai dai ta bata abubuwan sha da abin da yake mai sauƙi da ba zai takura Zinira zaman hira da 'yan uwanta ba. Ko da suka wayi gari lafiya ma da 'yan zuwa tabbatar da dawowar Zinira suka tashi, dan babu kunya mata ke ta shigowa da 'yan mata da yara. Duk da abin da ya faru a baya yana a zukatansu, kwaljini da cikar kamalar Zinira a yanzu ya hana bakin su aibanta ta. Don dama wasu suna zuwa ne dalilin wancan abin da ya faru, ba wai don Zinira ta kasance zinari ba. Ita ko duk da kasancewarta miskila, haka ta ta dauriyar musu murmushi da nuna kulawarta gare su, babu wani wulakanci ko yarfi. A ranar ma duk dai yanda ta so samun kanta bai yiwu ba, haka suka yi ni amsar baki da 'yan tsirku har yamma. A ɓangaren inna kuwa, a ranar ta so bazama wajen malamanta. Baba da ya gama karantar ta tsaf ya hana ta fita, ya ma kafa mata sharɗa har Zinira ta bar danya idan ta leƙa waje a bakin aurenta. Wannan al'amari ya mata ciwo, ta dinga zazzaga masifa da jidali, masu shigowa na mata dariya. Yaran nata da su Gwaggo Maryama kuwa babu wanda ya bi ta kanta. Gara ma Zinira takan ce, "Ki haƙuri, inna." Aiko wannan kalma haƙurin na mata zafi a rai fiye da masu mata shiru. Ita kawai Zinira har cikin ranta ba ta jin daɗin ganin yadda inna ta koma kamar wata zararriya. Da daddare aka buɗe mata kayan lefenta ta gani, ita da su Gwaggo Maryama, abin ya bata mamaki sosai. Ta kuma jinjina ƙoƙarin su Hajiya Iya. Suna gama ganin kaya, Hajiya Falmata ta ja ta ɗakin da ta sa aka ware musu, ta ɗora aikin daga inda ta tsaya gudun kar su ci gaba da cinye lokacin a banza. Washe gari tun kusan gabanin azahar aka fara karɓar bakuncin dangin maman Sadiq na ɗan Musa a Danya. Hakan ya ƙara tabbatar ma inna lallai bikin na gaske ne ba wasa ba. Sai kawai ta zauna ta fara kuka rurus. ‘'Ya'yanta na lallashinta, Tinene kuwa dariya ce ta kwasa don ita ko a jikinta. Ta ma nemi ma Zinira ne, ta manne ma Zinira ne kamar ba suke zuba faɗa ba a baya. Bayan la'asar ita ma maman Sadiq ɗin sai ga ta da tawagar 'yan Kano. Gida ko ya sake haukacewa da murna, ita da inna suka shiga kallon kallo. Maman Sadiq na ganin tsufan inna da komawarta kamar wata zararriya. Inna ma kallon komawar maman Sadiq ɗan ya shataf, ga kyau da jin daɗi da kwanciyar hankali tattare da ita. Cikin rashin damuwa da yanda inna ta tarbe su, maman Sadiq ta shiga gaishe ta. Banza inna ta mata, don idan ta magana to lalle ba za ta zama mai daɗi ba. Fitan mara daɗin kuma shine zai zama tabbatar sharaɗin baba a gare ta. Haka kawai ya sa ta zaɓar yin shiru, amma tana ƙulla ma zuciyarta abin da za ta aikata musu wanda sai sun yi nadamar dawowa cikin rayuwarta su dukansu.
Duk wani abin da maman Sadiq za ta iya buƙata na abinci da 'yan uwanta za su ci da abinta ta zo. Hakan yasa suna isuwa babu jimawa ta ba da aka saya mata icce mai yawa, ta kuma ware kuɗin ruwa. Duk da abin yama baba ciwo, bai ce mata komai ba, Don ganin ta kawai sai da ya saka shi share ƙwalla. Yana son Hauwa'u matuƙa. Ƙaddarar iyakar zaman ce kawai ta shiga tsakaninsu da sharrin Inna. Tuni Zinira ta shige cikin dangin mahaifiyarta da suka nuna damuwarsu akan yi watsi da lamarinta, suna ta neman afuwarta. Ita dai nata murmushi ne da tabbatar musu babu damuwa. Daga haka aka shiga shagalin biki. Ba tare da Zinira ta san da zuwan su Bahijja ba, sai ga su su ma kusan 5 na yamma direba ya kawo su. Ta ji daɗin matuƙar dan su ne dai ƙawayen dama. Gara ma isowar 'yan ɗan Musa da Sakina ya sa ta ɗan samu ƙawaye. Tinene na ta ɗari-ɗarin shiga cikin su, Zinira ta jawo ta tare da gabatar musu da ita. Su kan babu ruwansu, ba su san wulaƙanta mutane ba, haka hankali kwance suka amshe ta, babu wani nuna ƙyama gare ta ko makamancin hakan. A can garin Kano kuwa ma dai gidan Hajiya Iya ya ɗauki haramar dangi da abokan arziki. Dan dole yake ya bar gidan ma gaba ɗaya ya koma nashi da ya sha gyara, inda za a saka amarya da ma uwar gidan kanta. Dan ya kulla ma fara ba tare da ta san dawan garin ba. Tana can Katsina suna jiran tsammani ita da su mama. Ƙiri-ƙiri yake ce bai yarda da wata dina da shirme ba. Hajiya Iya ta san kishinsa na tsiya, amma ba ta zaton zai nuna akan Zinira da aka aura masa babu neman shawara ba. Don duk da bikin fara mamma ta nuna musu iko akan shi, haka ya hana yin kowane bidi'a. Ba kuma komai ya sa haka ba sai kishi, don AK na da matuƙar kishin gaskiya, abin a jininsa yake kam da gaske. Amma duk da haka dai an shirya walima da liyafar cin abincin rana, dan Baffa ya ce ba za su yi biki lami ba. Khalifa kuwa da su Huzaifa suka shirya fati iyakar su mazan kawai don gayyato abokan AK na kasuwa da na makaranta suka sosai ba tare da ya sani ba. Abin mamaki kuma sai ga Uncle Ahmad da iyalansa, babu zato babu tsammani, sai Baffa da AK ne kawai suka san da zuwansa. A take gidan ya ƙara hargitsewa da farin ciki, babu wanda ya bi ta kan matarsa da ke ta faman yatsine yatsine. ‘'Ya'yan shi kuwa da ke a ɗarare saboda rashin sanin dangi, AK ya musu jan ido tunda shi ba baƙonsu ba ne, aikau sai ga su sun saki jiki a cikin su Saifuddin. Hajiya Iya kuwa duk da haushin Uncle Ahmad ɗin da take ji, sai ta daure ta danne komai da ke ranta, ta tarbe su da farin ciki da kewa. Uncle Ahmad ya rungume ta yana hawaye, ita ma tana yin nata. Daga ƙarshe dai su Momi suka lallashe su akan su yi haƙuri. A garin Katsina kuma ta wajen su mamma kuwa, yau Fara ta haɗa kayanta tun da safe, ta ce za ta wuce Kano sabida ci mata ƙaniya da mamma ta yi a ɓoye a daren jiya. Ta kuma nusar da ita in har bata daina biye ma mamma da Anti Zakiya ba, to wallahi kwaɓarta na gab da yin ruwa, don yake zai iya ɗaga ma mahaifiyarsa kafa ko don kasancewarta uwa a gare sa, amma ita wahala za ta sha, ƙarshe ma ta ƙare da saki idan bata maida hankalinta jikinta ba. Kalmar sakin nan ita ce ta rikirkita ta tun a daren jiya. Ta shiga kiran AK amma ya ƙi yin picking call ɗinta. Daga ƙarshe ma ya kashe wayar duka. Wannan ruɗanin ya sa ta shiryawa da farar safiya ta ce ita fa sai Kano. Masifa mamma da Anti Zakiya suka shiga mata akan hakan, amma ta ƙi sauraron su. Ta ce su yi haƙuri, ita dai za ta je, ƙila ma ta samo amsoshin da suke zaman jiran nema ga wanda ke musu bincike. Ba ƙaramin haushi abin ya ba su ba, musamman ma Anti Zakiyan da ta nuna har a fuskar ta, sai dai ta yi shiru ba ta faɗi abin da ke bakin ta ba saboda wani dalilin ta. Lallaɓa Fara mama ta soyi, ta kamo ta jikinta cikin lallashi take faɗin, "Haba Fara, kin san dai komai muke a kanki muke yin sa ko ba kuma za mu yi abin da zai cuta miki ba. In dai Abdulmutallab ne zai yi fushinsa ne ya ga mama ya dawo lallaɓa ki da kansa. Ni ba na son ne dangin ubansa su mai da ke kamar wata mara gata, shi ya sanya kika ga ina haƙilan nan. Daga ni har ke taimakon juna muke yi. Ba na son rasa Abdulmutallab a rayuwata, ke ma kuma na san ba za ki so ki rasa shi ba ai. Kuma wannan sakacin namu shi zai sa ya suɓuce mana ɗin.
Don wannan kakar tasu da Kabar kansu kawai suka sani, saboda so suke su raba ni da shi. Cikin rashin damuwa Fara ta ce, amma mamma, sai nake ganin kamar ba ta hanyar da muke bi za mu iya maido shi gare mu ba. Kin san dai yana da taurin kai, gara ma ki bari na kasance a kusa da shi, maybe na ji komai da ke faruwa sai mu magance cikin sauƙi. Wani alama mamma ta yi mafara da ido tana sakin murmushi da ɗauke kanta gefe kamar bata san suna yi ba. Cike da masifa Anti Zakiyan ta ce, "Mamma, dan Allah barta ta je, ita ce za ta sha wahala a hannunsu, ai ba wani shege ba. Su dangin miji har wani abin kwantarwa kai ne, wallahi ba na son dangin miji, ba kuma zan taɓa son su ba, musamman irin naki. Kina dai ganin duk sadaukarwa da mamma ta yi ta bar karatunta da ƙasar da ta tashi a ciki, ta biyo abbansa, daga ƙarshe mata har uku ya aura, sai ka ce wani bazazzagen zazzagawa. Me ake da namiji mai shegen aure aure? Ke ma idan kika yi wasa haka kakarsu za ta sa Abdulmutallab ɗin ya ta aure aure, shi ya sanya muke son baki kariya tun kan faruwa hakan, amma kina neman watsa mana a ƙasa a ido." Wani irin tukukin baƙin ciki ne da kishiyar tsumo ya taso ma Fara. A take tsanar da mamma ta fara rage mata nasu Hajiya Iyan ta ƙara dawo mata sabo. Ganin yadda ta fara natsuwa da maganar Anti Zakiyan ya sa mamma saurin tsoma musu baki. "Ni kuwa da za ku ji da kun barta ta tafi ɗin, ta hakan ne kawai za mu san me ke faruwa, sannan mu ji ta tushiyar da aka samar da yaro. Tun farko ma da haka kuka yi da an wuce wajen. Don irin su Abdulmutallab kwantar da kai suka fi so ga matansu, ba shirme ba da hayaniya ba." Yanda yake son Fara da ta lallami da lallamin kuka bisa ko kuka bisa kuka saka ta ta bisa ita da kun kamo bakin zaren. Su kuma danginsa wannan kauɗin da kuke saka ta tana musu shi zai sa su saka shi ƙara auren, don za su ga tana da ƙarancin tarbiyya tun farko da ta bi su a yanda suke so, da ba haka ba. Ku dai yi tunani gaskiya. Zaran Fara ta miƙe tana faɗin, "Mamma, magana ki gaskiya ce wallahi, ni dai ku yi haƙuri mamma, bari na je, duk halin da ake ciki za ku ji ni ta waya insha Allahu." Daga haka bata saurari cewar su ba ta fice abinta, dan mamma mata ma direba da zai kai ta magana. To masu sauraro, duka ina ga anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.